Ga fiyayyen halitta Annabin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan ita ce ranar sallah, wannan ita ce yawmul hajjil akbar, ita ce mafi girman rana daga cikin ranakun ayyukan aikin hajji. Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama wannan rana da ibadoji masu ɗimbin yawa daga cikin ibadojin ayyukan hajji. Musamman a wannan shekara, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ranar sallah babba ta kuma dace da ainihin ranar Juma'a, wadda al'amura da dama sun haɗu da ke da alaƙa da hukunce-hukunce na fiƙihun addinin Musulunci. Abu na farko, a wannan rana ce alhazai suka wayi gari a ainihin wato Mina, a Muzdalifa, bayan sun taso daga Arafa. Dama sunna ta nuna, kamar yadda muka bayyana, a yayin da aka taso daga Arafa ba za a yi sallah magariba da isha ba har sai an zo Muzdalifa, a yi sallar magariba da isha da kiran sallah ɗaya da kuma ainihin ikama kowace ga sallar magariba da sallar isha ɗin. Bayan haka a kwanta a huta. Bayan an kwanta an huta, abin da ainihin zai biyo baya shine alhazai za su waye gari a Muzdalifa su yi ainihin wato sallah ta asuba. Abinda sunna ta nuna bayan sallah asuba shine za su tsayi su fuskanci alƙibla suna addu'a har gari ya haske, sai su taso daga wannan wuri na Muzdalifa, sai su taho sai su jifa bayan rana ta fito. Wannan hukunci haka yake hatta ga alhazai masu rauni da mata da yara da aka yi musu izini su baro ainihin Muzdalifa idan dare ya raba. Barowarsu Muzdalifa su taho wurin jifa bai halatta musu yin jifa a wannan lokaci da daddare ko da safe ba har sai sun saurara rana ta fito. Kenan fa'idar wannan barowa tasu da wuri shine kaucewa turmutsitsin da ke kan hanya da masu ƙarfi daga ainihin cikin alhazai. Masu kallonmu da sauraronmu, waɗannan hukunce-hukunce haka ainihin ake so a bi da su a bisa tsari. Aikin hajji ba yawo ne na buɗe ido ko kuma yawon shaƙatawa ba, amma tafiya ce takanas domin ibada a bauta wa Allah a bisa hasken da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Domin a cikin hadisi yana cewa, "Khudhu anni manasikakum," ku koyi aikin hajjinku daga gare ni, domin ban sani ba ko ba zan sake kaiwa wata shekara ba. Allah ya daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ainihin jifa da za a yi na ranar farko, za a jefi Jamratul Aqaba ko Jamratul Kubra da tsakon kwami guda bakwai, ana mai sanya ainihin Makka a hannun hagu, Mina kuma ta dawo hannun dama. Kowace tsakuwa guda ɗaya aka zo za a yi jifa, za a ce, "Bismillah, wallahu akbar." Lallai dai shaidan ake jifa, sunna kuma ta Annabi Ibrahim ce ake rayawa, amma ibada ce, don haka ba a ashariya, ba a zagi, ba a ɗaukan mangareren dutse ko takalmi, ba a faɗin baƙaƙen maganganu. Ibada ce, zikiri ne. Mai jifa zai yanke daga talbiya a daidai lokacin da ya isa Jamratul Aqaba. A wannan lokaci zai fara kabbarbari domin fara jefa tsakon kwamin da ya taho da su. Waɗannan tsakon kwami ana iya tsintar su a Muzdalifa, ana iya tsintar su a kan hanyar Muzdalifa, ana iya tsintar su hatta a daidai wurin da ake jifa. Shari'a bata ce sai an wanke su ba. Shari'ar Musulunci bata kallafa cewa waɗannan tsakon kwami sai sun zama waɗanda ba a taɓa yin jifa da su ba. Ma'ana, ana iya yin jifa da tsakon kwamin nan a sake ainihin ɗiban su a mayarwa da alhazai su domin su tsince su su yi jifa da su. Masu kallonmu da sauraronmu, waɗannan su ne kaɗan daga hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin jifa. Mutanen da ke masu rauni ne ko marasa lafiya waɗanda suka gaza suka kasa zuwa wurin jifa, to wannan shari'a ta ba da izinin a je a yi musu ainihin jifa.
Babu laifi a ƙarƙashin haka. Tsakuwar da ake jifa da ita ba mangareriyar tsakuwa ba ce, ba kuma 'yar mitsila ba ce. Tsakuwa ce gwargwadon wadda ake iya saka ta a gwafa a yi harbi da ita, wato gwargwadon ƙwayar aduwa ko makamantan haka. Bayan Alhaji ya yi wannan ainihin wato jifa na jamra, wadda ita jamra ɗin ita kaɗai zai jefa al'aqaba, wato cikin uku ɗin ita ta ƙarshe ɗin zai jefa, ba zai jefi ta farko ba, ba zai jefi ta biyu ba. Ita kuma ta ƙarshen da zai jefa, in ya jefe ta ba zai tsaya ya yi addu'a ba. Sai kuma Alhaji ya juyo ya sake dawowa Mina. To daga wannan ainihin jifa da ya yi, ya ba shi damar at-tahallulul asghar, wato ya warware wannan ainihin ihrami da kuma wannan ainihin wato kaya na aikin harama da ke jikin shi, domin ya yi ado, ya sanya ainihin kayan shi, ya sanya turare. As-sayyida Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, uwar muminai ce, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ta ce ita ta shafa wa manzon Allah turare a lokacin da zai ɗauki harama, haka kuma bayan da ya warware harama shi kafin ya tafi ya yi tawafi na ainihin ziyara ko kuma tawafi na ifada ko kuma tawaful hajji. Don haka mai aikin hajji idan ya yi jifa na ranar sallah, to ya samu sarari, zai iya warware kayan. Idan ya warware ainihin kayan, sai ya ainihin sanya kayan shi na gida bayan ya yi wanka, ya shafa mai, ya shafa turare, ya ainihin ya ado. Wannan halattawa ta halatta mishi sanya kaya da sanya turare, amma bata halatta mishi saduwa da iyalan shi ba har sai ya yi tawafi na ainihin ziyara ko tawaful hajji, sannan ne zai samu kanshi a halin attahallulul akbar. Bayan nan sai ya yanka hadaya. Ita yankan hadaya ya halatta ka yanka da hannunka, ya halatta ka siyo ka baiwa wani aminin ka je yanka maka, kamar yadda ya halatta ka ɗauki kuɗin ka bayar ga wani amintaccen mutum da ka amince da shi ya je ya wakilce ka. Ita hadaya mafi ƙarancin abin da ake da ita shine dabba guda ɗaya, amma ka samu ka iya siyan dabba fiye da ɗaya, ka je ka ainihin hadaya da ita. Za ka iya yi da raƙumi, za ka iya yi da saniya, za ka iya yi da akuya, za ka iya yi da tinkiya, za ka iya yi da rago, da gwargwadon adadin yadda ya ƙaru, da gwargwadon yadda lada yake ƙaruwa. Sai dai babban abu shine ya zama kayi dan Allah, domin Allah yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba naman ba, ba jinin ba, amma tsoron Allah Allah yake buƙata daga gare ku. A yayin da mai aikin ainihin wato hajji ya yanka hadayar shi, to ya yi abu na biyu daga cikin al'amura guda huɗu na wannan rana ta babbar sallah. Ita wannan hadaya mutum bakwai na iya haɗa kuɗi su sai babbar dabba kamar saniya ko raƙumi, ko mutum shida, ko mutum huɗu, ko biyar, ko uku, ko biyu. Amma rago ko tinkiya, akuya ko bunsuru, mutum biyu ba za su iya haɗa kuɗi a kan shi ba. Idan aka zo yankawa a ce bismillah wallahu akbar, da sunan Allah, Allah shine mafi girma da ya halatta a yanka wannan dabba. Ana ci daga wannan dabba, a ba da sadaka, kuma ainihin a bayar da kyauta. Masu kallonmu da sauraronmu, bayan da mai aikin hajji ya samar da wannan yanka wanda shine ibada ta biyu, sai kuma abin da zai biyo baya ita ce ibada ta uku, aski. Aski ɗin nan in musulmi ya yi saisaye ya yi daidai, idan kuma ya aske duka ya yi talkwabo, wato skin cut, shi ma ya yi daidai. Amma an fi son musulmi ya ainihin aske gashin shi gaba ɗaya. Mata ba za su yi aski ba su yi talkwabo, ba za su bi su datse ko su kurgume gashin kansu ba, sai dai kowace nahiya ta ainihin wato yanki gwargwadon abin da yake kan yatsa ne, wannan ya isar musu. Mata sai a lura, wannan aski da aka ce za su yi, kar su je su yaye al'aurarsu a cikin jama'a, sai su koma gefe guda, ko ta yi da kanta ko wata ainihin ta yi mata. Bayan wannan, abin da zai biyo baya shine tawafi na ziyara ko tawaful ifada ko kuma tawaful hajji. Wannan tawafi ana haɗa shi ne tare da ainihin sallah nafila raka'a biyu da kuma sa'ayi.
Shi wannan tawafi ana yin shi ne a wannan rana ta sallah. Ko da an riga an warware kayan harama, to za a iya yin wannan tawafi. Sai dai kuma ga dukkan mutumin da bai samu damar yin wannan tawafi ba a ranar sallah, to lallai ne dole ne ya zauna da wannan kaya na harama tashi har gari ya waye, rana ta fito, ya je ya yi wannan tawafi, sa'an nan ya halatta mishi ya je ya yi wannan ainihin wato canza tufafi. Alhazai da dama suna kuskure akan wasu guragun fatoyi da ake ba su cewa za su iya zaman su sai sun koma ainihin Makka sa yi wannan tawafi. Wannan fatawa ba daidai ba ce, kamar yadda ba daidai ba ce a ce rana ɗaya mutum ya haɗa duwatsun gaba ɗaya ya jefa, ya tattara ya tafiya shi. Addinin Musulunci ba a yin shi sai da ilimi. Idan baka sani ba sai ka tambaya. Ba daidai ba ne wannan ibada wadda take baiwa malamai wahala, kai da kake mai tambaya ka ainihin zan kana da jin kunyar tambaya, ka zo ka aikata abin da za a ce hajjinka bai ba. Idan mutum ya tafi domin yin wannan tsawafi na ainihin ifada, ba zai ɗage kafaɗa shi kamar yadda da dama alhazai sukan yi haka ba. Wannan ɗage kafaɗa kaɗai ya taƙaitu ne ga mutanen da suke ainihin wato zo za su gabatar da tawafi na umra ko kuma tawaful wada. Amma ga alhajin da ya taho domin ya yi tawafi na ainihin wato hajji, to babu ɗage kafaɗa, babu sassarfa a wajen kewayo ukun farko na ainihin tawafi. Idan ya zo ya kewaye Ka'aba sau bakwai, sai ya ainihin koma ya yi nafila raka'a biyu, sannan ya je ya yi sa'ayi. Yin wannan sa'ayi dole ne, lallai ne. Wannan ainihin sa'ayi da zai yi, duk inda ya je wuraren kwarran kendiran nan, lallai sai ya yi wannan sassarfa. Wannan a kowane sa'ayi haka tsarin yake. Alhazai sai a yi ƙoƙarin kiyayewa. Ibadar aikin hajji ba yawon picnic ba ne, ba kuma yawo ne na ainihin wato nishaɗi ba. A bar ibadoji a yi ta shagaltuwa da ɗaukan hotuna da hira da matan tukari. Lallai alhazai su gane cewa wannan wuri na Mina wuri ne na ambaton Allah, wuri ne na ibada, ba wuri ne na yawon sharholiya da ainihin shaƙatawa da ɗaukan hotuna ba. Idan alhaji ya tsawafin nan na ainihin wato hajji ko tsawaful ziyara ko tsawaful ifada, to ya samu kanshi a halin attahallulul akbar. Zai iya ainihin wato saduwa da iyalan shi idan suna tare. Sai dai abin da zai saurara kwana 2 da za su biyo baya ko kuma kwana 3. Bayan sallah da kwana 1 ko bayan sallah da kwana 2 ko bayan sallah da kwana 3. A cikin waɗannan ranaku za a je a yi jifa, amma bai halatta a yi wannan jifa ba har sai rana ta yi zawali, wato sai daidai lokacin da ya halatta a yi sallah ainihin azahar shine kaɗai ya halatta a yi wannan jifa a gobe da jibi da kuma gata ga wanda ainihin ya saurara. Wanda duk ya jifa kafin waɗannan lokaci, jifan shi bai yi ba, domin aikin hajji ba ibada ce ta son zuciya ba. Ba a yin abu sai ranar shi ta yi, kamar ba a yadda ba a yi sai lokacin shi ya yi. Don haka 'yan uwa alhazai sai a kiyaye. Babu shakka ibadar aikin hajji ibada ce wadda kaɗai yadda aka ce maka ka yi haka za ka yi, in kai saɓanin haka ba ta yi ba. Alhazai da dama daga 'yan shekarun baya da su gabata, kamar shekara 5 zuwa bana, suna ainihin yanka hadayarsu kafin su je su yi aikin hajji. Alhajin duk da ya yanka hadayar shi kafin aikin hajji, hadayar shi ba te ba, dole ne sai ya sake ta. In ba haka ba sai ya azumi guda 3 a nan, in ya koma ƙasar shi ya yi azumi guda 7. Dukkanin alhajin da bai je ya yi jifa ba, ya tattara ya tafiya shi Makka ya zaman shi, to ya sani da cewa ana nan ana bin shi bashin wannan jifa. Sannan kuma kwana a ainihin Mina wajibi ne. Duk wanda ya halatta maka kwana a Makka a waɗannan dareraki na Mina, to ya baka gurguwar fatawa wadda za ta iya kai ka ga wajabcin zubar da jini ta hanyar yanka rago ko kuma azumin kwanaki 6 ko makamantan haka. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, a nan za mu saurara, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu kuma ci gaba da zayyana abubuwan da suka cancanta a yi a wannan ainihin wato tsari na aikin hajji.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bismillah.